Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda a Canada sun ce wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a yammacin lardin British Columbia ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum tara tare da raunata wasu gwammai. Shugaba Trump ya ce Amurka za ta ɗauki wani mataki mai tsauri idan har Iran bata cima yarjejeniya akan shirinta na nukiliya ba. A Najeriya har yanzu batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da haifar da cece kuce. Duk da a majalisar dattawan ƙasar ta amince da yin amfani da na'ura wajen aika sakamako daga rumfunan zaɓe kai tsaye.
Al'umma ba su samu cikakken abin da suke so ba, al'umma ba sa son a ringizo ko wani abu da wasu suke tunani kan cewa ko ana ha maza ha mata, ko ana so ko ana ki, dole wasu sai sun ci zaɓe ko da mutane ba su zaɓe su ba.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar fafutukar ganin kamfanonin haƙar ma'adanai sun zauna da kafafuwansu ta lashi takobin shigar da kamfanin Orano na Faransa ƙara.
Kowa yana da niyya ya huddo hakkin talakawa, ya huddo hakkin Nijar, tunda Orano ita ma ta kai Nijar koti tana so ta fidda hakkin ta. Kenan mu ma a huddo mana hakkin mu, insha Allah ba wata barazana.
Muna ɗauke da rahoto akan yadda za a fara shagulgulan bikin kamun kifi na Argungun a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. 'Yan sanda a Canada sun ce wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a yammacin lardin British Columbia ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum tara tare da raunata wasu gwammai. 'Yan sandan yankin sun ce mutum shida daga cikin waɗanda aka kashe an same su ne a cikin wata babban makaranta da ke garin Tumbler Ridge. Sannan mutum guda kuma ya mutu ne akan hanyar zuwa asibiti.
Police also said the suspected shooter had died with what is
Wakilin BBC ya ce 'yan sandan sun ce mutumin da ake zargi da harbin ya mutu abin da ake zaton jiwa kansa rauni ya yi. Yanzu haka dai ana gudanar da bincike inda 'yan sandan suka buƙaci mazauna yankin da su zauna a gida a yayin da aka tura jami'an tsaro da dama yankin. Wani tsohon jami'in 'yan sanda daga jihar Florida ta Amurka ya ce Donald Trump ya taɓa kiransa ta wayar tarho a 2006, inda shugaban ƙasar na yanzu ya shaida masa cewa kowa ya san halin Jeffrey Epstein. A cewar wasu sabbin bayanai da hukumar FBI ta fitar kan Epstein, tsohon jami'in 'yan sandan ya yi iƙirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun ƙaddamar da bincike kan Epstein kan zargin lalata da 'yan mata masu ƙarancin shekaru. Sai dai a wata sanarwa da ta aika wa BBC, ma'aikatar shari'ar Amurka ta ce ba su da wata masaniya da kuma wata kwakwarar hujjar da ke nuna cewa shugaban ya taɓa tuntuɓar jami'in tsaron shekaru 20 da suka gabata.
The document is a written record of a 2019
Sabbin wakilin BBC ya ce sabbin takardun bayanan na ƙunshe ne da a cikin hirar da hukumar FBI ta yi a 2019 da tsohon shugaban 'yan sandan yankin Palm Beach, wanda ikirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun ƙaddamar da bincike kan Epstein. Shugaban na Amurka dai ya sha nana ta aikata ba daidai ba akan duk wani batu da ya shafi alaƙa da Epstein. To shugaba Trump ya ce Amurka za ta ɗauki wani mataki mai tsauri idan har Iran bata cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya ba. Cikin wata hira da aka yi da shi kafin tattaunawar da ya da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a Washington, Mr. Trump ya ce ya zaci gwamnatin Iran na son a cimma yarjejeniyar. Tun da farko ya ce yana duba yiwuwar aikewa da jirgi na biyu zuwa Gabas ta Tsakiya. Ba dai a sanar da lokacin da za a sake tattaunawar ba a da wato tsakanin Amurka da kuma Iran. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata guguwa mai ƙarfi da ta afkawa tsibirin Madagascar da ke yankin tekun India, abin da ya haifar da iska mai ƙarfi, wato wata guguwa mai ƙarfi ta afkawa tsibirin Madagascar da ke yankin tekun India, abin da ya haifar da iska mai ƙarfin da ke gudun kilomita 150 a cikin sa'a guda. Guguwa na daga cikin guguwa mai mafi ƙarfi da aka taɓa fuskanta a yankin tsawon shekaru 20. Ɓangaren gabashin wato garin Toamasina ya fuskanci guguwar, inda a rahotanni ke cewa rufin gidaje duk sun ɗaye, sannan kuma ruwan sama mai ƙarfin gaske haddasa ambaliyar ruwan da ta rusa gidaje da dama. Tun jiya da rana babu wutar lantarki a yankin. Gwamnan yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine ya ce wani hari da Rasha ta kai ya kashe mutum huɗu, ciki har da ƙananan yara uku. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Telegram, Oleh Syniehubov ya ce yara maza biyu 'yan shekara 1 da kuma yarinya 'yan shekara 2 sun mutu bayan da harin ya faɗa kan wani gida a garin Bohodukhiv. Cikin saƙon bidiyon da ya wallafa cikin dare, shugaba Zelensky Ya bayyana yadda mahukuntan yankin da aka kai harin suka yi ƙoƙari bayan kai harin. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda wani tsohon jami'in 'yan sanda daga jihar Florida ta Amurkan ya ce Trump ya taɓa kiransa ta wayar tarho a 2006, inda shugaban ƙasar na yanzu ya shaida masa cewa kowa ya san halin Jeffrey Epstein. A cewar masu wasu sabbin bayanai da hukumar FBI ta fitar kan Epstein, tsohon jami'in 'yan sandan ya yi iƙirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun kaddamar da bincike kan Epstein kan zargin lalata da 'yan mata masu ƙarancin shekaru. Ga dai fasar rahoton Peter Bowes.
Sabbin takardun bayanan na kunshe ne da hirar da hukumar FBI ta yi a 2019 da tsohon shugaban 'yan sandan yankin Palm Beach, wanda ya kirarin cewa Mr. Trump ya kira shi bayan sun kaddamar da bincike kan Epstein, inda ya ce masu ya ji daɗi da suke son taka masa burki domin kowa ya san abin da yake yi. An dai saka sunan ɗan sandan, amma bayanan sun bayyana shi a matsayin Michael Reiter, wanda a cewar jaridar Miami Herald ya tabbatar da cewa tattaunawar da Mr. Trump ta faru ne a watan Yulin 2006 lokacin da yana shugaban 'yan sandan yankin. A takaitacciyar tattaunawar ta FBI, Mr. Trump ya shaida wa jami'in 'yan sandan cewa ya kori Epstein daga wurin sheƙi ayarsa na Mar-a-Lago, kuma mutanen New York sun san abin da yake aikatawa. Sai dai manema labarai sun taba tambayar Mr. Trump a shekarar 2019 lokacin da aka kama Epstein kan ko yana da masaniya kan ayyukansa, sai Mr. Trump ya ce bai san komi ba. Yana mai cewa ya daɗe bai yi magana da shi ba.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Peter Bowes. To a Najeriya har yanzu batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da haifar da cece kuce duk da majalisar dattawan ƙasar ta amince da yin amfani da na'ura wajen aika sakamako daga rumfunan zaɓe kai tsaye. Bangaren marasa rinjaye na majalisar dattawan Najeriya ya ce tilasta amfani da na'ura wajen aika sakamakon ba tare da zaɓin rubuta shi a takarda ba idan har ba intanet ne, wato kwamitin majalisun tarayya biyu suka amince da shi. Amma a zaman da ta yi ajiye Talata, majalisar ta ce aika sakamakon kai tsaye ta na'ura zai kasance hanyar farko, amma idan an samu matsala ta intanet to INEC za ta yi amfani da takarda a rubuce wajen aika sakamakon kamar yadda aka saba a baya. Sanata Abdul Ahmed Ningi dan majalisar dattawa ne daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Wancan na farko, kwamitin Senate su ne suka yadda a yi amfani da na'ura kuma a yi amfani da hannun rubutu. Wancan kwamiti ɗin House, wanda shine ainihin kwamiti jointly wanda muka yi gaba ɗaya.
Na haɗaka kenan.
Ba a raba ba kan cewa dole na'ura ta yi aiki gaba ɗaya, kuma mun tabbatar, ni na tabbatar kan cewa ana son na'urar nan ta yi aiki gaba ɗaya za a yi, za ta yi. Mun tabbatar kan cewa muna da kuɗin, ba wani kuɗi ne da ya wuce wani hankali ba. Kawai mutane ba su yarda da za su iya zuwa su ci zaɓe ba.
To kamar suwa kuke zargi haka?
Mutanen da suke tunanin kan cewa wannan abun da mutanen shugaban ƙasa ko bila take so ne, ni a matsayina na tsohon memba na shugabanci irin wannan hali da a lokacin da jam'iyyar mu take mulki, za su ce ku zo ku yi mana kaza, ku zo ku yi mana kaza, ku zo ku yi mana gyara kaza. Amma ranar da zaka nemi wannan amfanin yin wannan gyara, kowa ya bace, kowa ta kansa yake yi. Na farkar da mutanenmu musamman 'yan APC kan cewa kar ku yi tsammanin ranar zaɓe wani zai zo ya taimaki ku, wallahi ba mai taimakon ku. Daga ku sai al'umma, daga ku sai halayenku. Mutane suna jin tsoro, suna jin shakku, kuma ni ban ga abin shakku da jin tsoro a demokradiyya ba. Ko mutane su soka ne ko su ƙi ka, sun so ka, ka riga ka zo majalisa. In suka ƙi ka ba kai musu daidai ba. Gobe in suka zaɓi wani bai musu daidai ba sai su ce kai ka dawo. So ba wani amfanin dagewa kamar rai da mutuwa sai mutum ya shiga matsayi, sai ya zauna matsayi.
To kana ganin al'umma sun samu abin da suke so kenan?
Al'umma ba su samu cikakken abin da suke so ba kamar yadda mu suka gaya mana 'yan kwamiti. Al'umma ba sa son a ringizo, ba sa son a rubuta takarda daga polling unit inda aka yi zaɓe kafin ta kai inda ake kwalishin kirge ya canja.
Kofa a buɗe take, komai zai iya faruwa kenan.
Ƙofa Al'umma ba sa son wani abun. Mun ga misalai, mun shiga zaɓuɓɓukan nan, mun ga illar wannan abun. To in dai mutum Democrat yake yi kuma yake so.
Kuma yake so ta inganci, me ya laifin barin na'urar ta kai? Me ya laifinta?
Baka ganin kamar sun yi la'akari da wuraren da ake samun rashin intanet ne yasa har aka buɗe ƙofar nan ta wannan takarda?
Wannan dai neman wata hujja ne. A cikin lokacin da muke tattauna yadda za a yi bil ɗin nan, mun samu mutane da suka gaya mana suna da na'urar da za a sa a Najeriya, ko ina da ko ina za a samu sabis, kuma muna da sunansu, kuma mun bai INEC sunansu. Kai dai akwai wani abu da wasu suke tunani kan cewa ko ana ha maza ha mata, ko ana so ko ana ki, dole wasu sai sun ci zaɓe ko da mutane ba zaɓe su ba.
Ka gamsu Najeriya ta shirya yin amfani da wannan na'urar?
Na gamsu Najeriya tana da wannan ƙarfin. Na tabbatar kuma kan cewa mu kwamiti ba mu zauna kawai a Najeriya ba, mun yi bincike a Ghana. Ghana ba su fi mu kuɗi ba. Mun yi bincike a Kenya, ba su fi mu kuɗi ba. Botswana ba su fi mu kuɗi ba. Rwanda ba su fi mu kuɗi ba. Su hatta South Africa ana ma voting ɗin za ka ga ina ke kowace rumfa. To ba mu ci ai wancan ɗin ba saboda ba mu kai su ba. Sai muka ce to in an tara zaɓen a tura zuwa Ward Collation Center. Ai in ba za mu iya wannan ba, to gaskiya demokradiyyar tana da tangarɗa gaskiya.
Sanata Abdul Ahmed Ningi ke na ɗan majalisar dattawan Najeriya daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP. To a ɓangare guda kuma majalisar dattawan ta yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan bayar da kwangilar shimfiɗa tagwayen hanyoyi a wani titin da ya kwashe shekaru 40 yana son gyara. Titin dai shine wanda ya tashi daga Akwanga a jihar Nasarawa ya bi ta biranen Jos da Bauchi ya kuma dangana da Gombe. To sai dai ɗaya daga cikin majalisar daga jihar ta Gombe, Sanata Muhammad Danjuma Goje, ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasar ya faɗaɗa aikin wannan muhimmin titi har ya dangana da Maiduguri da kuma Yola. Ga dai abin da yake cewa a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
In ka tuna, ni Danjuma Goje so biyu ina tashi a majalisa ina magana kan yadda aka mance da ɓangaren mu gaba ɗaya wajen harkokin ci gaba, musamman maganan hanyoyin mota da shugaban ƙasa yake a wasu sassa na ƙasar nan wanda muka mu jihar Arewa maso gabas ba ma ciki. Sai yau gashi shugaban ƙasa ya ansa kokar mu da muka yi, ya amince zai tagwayen hanya daga Akwanga ta bi Jos ta bi Bauchi ta je Gombe. To mutumin da ka masa kuka kuma ya saurari kukanka, ya ansa kukanka, ya maganin kukanka, ya cancanci yabo. Shi yasa a majalisa na tashi na yaba ma shugaban ƙasa da wannan alfarma da ya mana da sauraron mu da ya yi da cewa taimaka mana kuma mu samu hanya na zamani a matsayinmu na jihohin da suke su ma 'yan Najeriya ne. To wannan shine makasudin dalilin da sa da tashi ne wannan bayanin na masa godiya.
Amma kuma a jawabin naka ka nuna har yanzu dai ko da yake ga kyau ya kamata a ƙara da wanka, wato a dangana da abin zuwa Maiduguri.
In ka tana dama can kukan da ne tun wancan karo, kuka da ne na yi kuka ce wata shafi dukkan arewa maso gabas. To tunda ya shiga Bauchi ya shiga Gombe kuma hanya ɗaya ne, kamata hanyar ta miƙe sak sai je Gombe ta wuce cikin garin Gombe ta je ta shiga biyu ta miƙe ta je Maiduguri, kaga an dangana wannan. Kuma daga Gombe ya kamata tashi daga Gombe ta bi Numan ta je Yola, kaga an dangana wannan. In ya ga dama don ya cika aiki gaba ɗaya ya gama komai da komai ya ɗauka daga Numan ya kai Jalingo. Da son samu ne kuma da ya Gombe, dama hanyoyin guda uku ne daga Gombe, ɗaya daga Gombe zuwa Yola Jalingo, ɗaya daga Gombe zuwa biyu Maiduguri, ɗaya daga Gombe zuwa Potiskum Damaturu. Da za a mana wannan tumu da an gama da muka baki ɗaya. Kuma tun da an fara muna ƙara roƙo in an gama wannan a yi waɗannan da muka kawo yanzu sabbi.
Ko akwai wani shiri da kuke da na tafiya ku tunkare shugaban ƙasa shi kansa da wannan maganar, ganin cewa kusan shekaru 40 ana neman gwamnati ta yi wannan hanyar amma ba a yi ba har yanzu, musamman waɗannan hanyoyin da ka ambata na Gombe zuwa Yola, Gombe biyu Maiduguri da Gombe Damaturu?
Duk abin da za mu yi in ya kama mu je mu gan shi ne, in ya kama mai magana a rediyo ne, in ya kama mai magana a majalisa ne, in ya kama mai rubutu a jaridu ne, duk za mu yi don mu samu biyan buƙata.
Kamar wani muhimmanci waɗannan hanyoyin ke daga rayuwar al'ummar yankin shiyar arewa maso gabas musamman da kuma arewa maso yamma da har kuke ta maganganu sosai akan waɗannan hanyoyin?
Ai ba a samun ci gaba in babu hanya. Hanya ita ce ci gaba, saboda mai in ba hanya saye da sayarwa ma na kasuwanci ba za a yi ba. Amfanin gona aka noma Ba za a kai su wuraren da ya kamata a kai su ba. Baƙi masu kawo arziki a wurare ba za su zo wurin da ba hanya ba. Saboda kan ana maganar ci gaba ai sai da hanya, in ba hanya ba ci gaba ai.
Sanata Muhammad Danjuma Goje, dan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Gombe kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a jihar ta Gombe da ke Najeriya, haka lokacin yake a Nijar da Kamaru har ma da Chadi. 9 saura kwata kenan a birnin Dammam na Saudi Arabia. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu sake komawa Najeriya.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'an da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren koren kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassara tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa, kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce babban wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in kana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu, wannan sabulun ku tuke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin su ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita, ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah da za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa.
Akwai matarka.
Malam Mubare.
Sarki ko Malam Duda, akwai matarka.
Malam Mubare.
Mai burin ɗaukaka zuwa, akwai matarka.
Malam Mubare.
Mai basira ma akwai matarka, ka zo malam ka yi.